أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Ya uwa musulmi, ina yi muku barka da sake haɗuwa akan wannan shafi domin koyon addu'o'i ingantattu tare da fayyace sharuɗan amsar addu'o'i. Wannan shine cikon darasi na shida daga darussa 12 da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharhu Sahih al-Azkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani, hafizahu Allah ta'ala wa jazahu Allah anna khairan. Ya uwa musulmi, ba da sawaitawa ba za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roko ya fahimtar da mu wannan darasin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Lalle ne shi mai iko ne akan dukkan komai. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, as-sabi'u wal 20, na 27 daga addu'o'in da za mu ɗauka, ma yu'awwadhu bihi al-aulad, abin da za a karanta domin nema wa yara sari. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Ibn Abbas yardan Allah ya tabbata a gare su. Qala, ya ce, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yu'awwidhu al-Hasan wal Husaina, annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana nema wa Alhassan da Alhusaini sari, wa yaqulu, kuma yana cewa, inna abakuma kana yu'awwidhu biha Isma'ila wa Ishaq, lalle babanku wato Annabi Ibrahim ya kasance yana neman wa Isma'il da Ishaqa, ‘ya'yan shi kenan, yana nema musu tsari da ita wannan kalmar. A'udhu bi kalimatin lahi tamma, ina nema muku sari da kalmomin Allah cikakku, min kulli shaitanin wahamma, daga dukkanin shaidani da camfe-camfe, wa min kulli ainin lamma, da dukkanin ido mai mugun nufi. Ma'ana qawlihi yu'awwidhu, malam ya ce ma'anar fadinsa yu'awwidhu min at-ta'widhi, wato daga masdarin ta'wizi ne, wa huwa littija'u wal istijara, kuma shine neman mafaka da maƙwabtaka ko kuma shiga cikin kiyayewa. Wa ma'ana qawlihi kalimatillahi tamma, kuma ma'anar fadinsa kalimatillahi tamma, ay alkamilatu allati la naqsa fiha biwajhin min alwujuhi, wato kalma cikakka wacce babu tawaya a cikinta ta kowace fuska. Wa hiya asma'ullahi subhanahu wa ta'ala, kuma ita ce sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutubuhul munazzala, da littattafansan da aka saukar. Wa ma'ana qawlihi hamma, kuma ma'anar fadinsa hamma, ai kullu hasharatin dhati summin, wato kowace kwari mai guba. Wa ma'ana qawlihi wa min kulli ainin lamma, kuma ma'anar fadinsa wa min kulli ainin lamma, ai min kulli da'in, wato daga kowace cuta, wa afatin talummu bil insan, da annoban da ke damun mutum, wa min kulli ainin tusibu al insana bisu'in, da kuma duk wani mugun idon da ke samun mutum da wata cuta. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine istihbabu ta'widh al-atfal bi hadha adh-dhikr al-madhkur, ana son a nema wa yara tsari da wannan zikirin da aka ambata.
الثانية، na biyu, حرص النبي صلى الله عليه وسلم على تعليم أمته كل ما يحول بينهم وبين الشيطان. Kwaɗayin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akan koya wa al'ummarsa duk wani abu da zai shiga tsakaninsu da shaiɗan, wato abin da zai sanya katanga daga sharrin shaiɗan da mugayen mutane. قال شيخنا حفظه الله تعالى, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, الثامن والعشرون, na 28 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a'i inda nuzulil matar, addu'a yayin saukar ruwan sama. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, yardan Allah ya tabbata a gare ta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana idza ra'a al-matara qala, cewa lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance idan ya gan ruwan sama sai ya ce, Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah ka saukar mana da ruwa mai amfani. Wa ma'na qawlihi sayyiban, kuma ma'anar fadinsa sayyiban, ay mataran kathiran mutadaffiqan, wato ruwan sama mai yawa mai kwararowa. Wa ma'na qawlihi nafi'an, kuma ma'anar fadinsa nafi'an, ay ghayra darrin, wato ba mai cutarwa ba. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatun su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbab ad-du'a'i bi hadha adh-dhikri 'inda ru'yati al-matar, ana son yin addu'a da wannan zikirin yayin saukan ruwan sama. الثانية، na biyu, المطر قد يأتي للنفع إذا كان رحمة, ruwan sama na iya zuwa da amfani idan rahma ce. وقد يأتي للضر إذا كان عقوبة, kuma yana iya zuwa da cutarwa idan ta azaba ce. قال شيخنا حفظه الله تعالى, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, التاسع والعشرون, na 29 daga addu'o'in da za mu ɗauka, addu'a'i inda alfaragh min at-ta'ami, addu'a yayin kammala cin abinci. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi ingantacce, an Abi Umama radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Umama, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana idza rafa'a ma'idatahu qal, cewa lalle Annabi, sira da abincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance idan aka daga shimfidar abincinsa bayan ya gama ci, sai ya ce, Alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fihi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, yabo mai yawa, tsarkakakke, kuma mai cike da albarka a cikinsa. Ghaira makfiyin, Allah wanda ba a ɗauke masa azurta bayinsa, wala muwadda'in, kuma ba a rabuwa da shi, wato ba a barin nema daga gare shi, wala mustaghna anhu rabbana, kuma ba a wadatuwa ga barinsa, shine Ubangijinmu. Ga dan fa'ida a wannan ɓangare. Fadinsa wala mustaghna anhu rabbana, wannan rabbana ya zo mansub, wato ya doki fatha akan shine nida'un mudafun, sai aka goge harfin nida'i ɗin wanda takdirinsa shine ya rabbana. Hakanan za mu iya cewa rabbuna, Wato ima rabbuna ɗin raf'i akan cewa shine mubtada'un mu'akhkhar, sai kuma takdirinsa ya kasance wato rabbuna ghairu makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu. Wannan shine dan takaitaccen bayanin da ke akan wannan ɓangare, wanda ya kama da wato fa'ida ce ga ɗalibai waɗanda suke muradi kuma suke kwaɗayin sanin i'rabi ko kwarewa akan larabci. Wa ma'ana qawlihi ghayra makfiyin, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa ghayra makfiyin ai ghayra muntahin, wato mara iyaka. Wa ma'ana qawlihi la muwadda'in, kuma ma'anar fadinsa la muwadda'in ai la matrukun, wato babu mai barin Ubangiji, kuma ba na ƙarshe ba, kuma ba na bankwana ba. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbab ad-du'a bi hadha adh-dhikri 'inda al-faragh min at-ta'ami, ana son yin addu'a da wannan zikirin yayin gama cin abinci. الثانية نبي الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى بالعمل أفضل من القول المجرد من العمل. Kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da aiki ya fi zallar magana da ba abinsa da aiki. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, الثلاثون, na 30 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a'il utas, addu'ar atishawa. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi ingantacce, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Huraira yaddan Allah ya tabbata a gare shi, an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce, idza atasa ahadukum falyaqul, idan ɗayanku yayi atishawa to ya ce, alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Wal yaqul lahu akhuhu aw sahibuhu yarhamuka Allah, sai dan uwansa ko abokinsa wanda ke zaune kusa da shi a lokacin da yayi wannan atishawan ya ce masa yarhamukallahu, Allah ya yi maka rahma. Fa'iza qala lahu yarhamukallah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to idan abokin nasa ya fada masa yarhamukallahu, Allah shi maka rahma, falyaqul, to shi ma sai ya ce yahdikumullahu, Allah ya shiryar da ku, wa yuslihu balakum, kuma ya kyautata halayenku. Ma'ana qawlihi akhuhu, ma'anar fadinsa akhuhu ai fil islam, wato dan uwansa a cikin addinin musulunci, ba ana nufin dan uwansa na jini ko daga cikin family ɗin shi ba. Duk wanda yake musulmi ne to dan uwanka ne a cikin addinin Allah madaukakin sarki. Don haka wanda yake zaune kusa da mai atishawa, idan mai atishawa ɗin ya ce alhamdulillah, to kai ƙoƙari kai kuma ka faɗa masa biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce masa yarhamukallahu, shi kuma sai ya kammala da cewa yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wannan shine. Wa ma'ana qawlihi balakum, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa balakum ai sha'nukum, wato sha'aninku. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idodin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbabu tashmit al'aqisi, ana son faɗin yarhamukallahu ga wanda yayi atishawa. الثانية na biyu, Al-islamu yad'u ila tarabutin, musulunci a kowane lokaci yana kira zuwa ga haɗin kai ne, wa ta'alufi kaffati afradil mujtama'i, da kuma jituwa a tsakanin yan uwa a cikin mujtama'a, a cikin zango, a cikin unguwa. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, alhadi wa thalathun, na 31 daga addu'o'in da za mu ɗauka, addu'a'i inda su'udi wal hubuti, addu'a yayin hawa da sauka. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma qal, an karbo daga Jabir dan Abdullah, yardan Allah ya tabbata a gare su, ya ce, kunna idza sa'idna kabbarna, mun kasance idan muka hau tudu sai mu yi kabbara, wa idza nazalna sabbahna, idan muka sauko sai mu yi tasbihi. Ma'ana qawlihi sa'idna, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa sa'idna, ai alauna wartafa'na, wato muka yi sama kuma muka ɗaukaka. Wa ma'ana qawlihi kabbarna, kuma ma'anar fadinsa kabbarna, ai qulna Allahu akbar, wato sai mu ce Allahu akbar, mu girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala da faɗin Allah ne mafi girma. Wa ma'ana qawlihi sabbahna, kuma ma'anar fadinsa sabbahna, ai qulna subhanallah, wato sai mu ce subhanallah. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idodin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbab at-takbir inda as-su'udi wat-tasbih inda al-hubut, ana son yin kabbara, wato cewa Allahu akbar yayin hawa, wato idan ka hau tudu ko ka hau doki ko ka hau mota ko ka hau jirgi, dukkanin abin da za ka hau ka ɗaukaka ko ka je sama, ana bukatan ka yi ma Allah kabbara, ka nuna Allah ne mafi girma. Shi yasa istihbabu takbiri inda su'udi, ana son yin kabbara yayin hawa, wa tasbih inda al-hubuti, da kuma yin tasbihi yayin sauka. Sanda zaka sauko sai ka ce subhanallah. Wannan shine abin da ake buƙata daga gare ka. الثانية، na biyu, yajibu ala nasi an yunazzihu Allah subhanahu wa ta'ala an kulli naqsin wa aibin, yana wajaba akan dukkan mutane su tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala daga kowace tawaya da aibi. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, الثاني والثلاثون, na 32 daga addu'o'in da za mu ɗauka, kaifa yulabbi al-muhrimu fil hajji wal umra, yadda mai ihrami a aikin hajji ko umara zai yi talbiya. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, yardan Allah ya tabbata a gare shi, anna talbiyata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle talbiyan manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi haka yake yin ta: labbaik Allahumma labbaik, amsawarka ya Allah, na amsa kiranka. Labbaik la sharika laka labbaik, amsawarka ya Allah, ba ka da abokin tarayya, na amsa kiranka. Innal hamda, lalle dukkanin yabo, wan ni'mata, da dukkanin ni'ima, laka wal mulk, naka ne kai kadai da mulki, la sharika lak, babu abokin tarayya a gare ka. Ma'ana qawlihi labbaik Allahumma labbaik, ma'anar fadinsa labbaik Allahumma labbaik, Ai istijabatun ba'da istijaba, wato amsawa bayan amsawa. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbab at-talbiyati bil hajji inda al-miqati bi hadhihi as-sifa, ana son yin talbiyan hajji a miƙati da wannan sifa. الثانية، نبي، عظيم حب الصحابة رضي الله عنهم للنبي صلى الله عليه وسلم، إذ نقلوا عنه كل حركاته وسكناته. Girman soyayyen sahabbai ga annabi, sira da abincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya sa suka nakalto daga gare shi dukkan motsinsa da abin da yake ciki a gidansa. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce: الثالث والثلاثون, na 33 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a ta'ajjubi wal amri sarri, addu'ar ban mamaki da farin ciki. Wato a sanda wani abin mamaki ya faru da kai ko wani al'amari na farin ciki, abin da ya kamata ka ce. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi ingantacce, an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas, yardan Allah ya tabbata a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kharaja ila Khaybar faja'aha laylan, cewa lalle annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya fita zuwa Khaybar, sai ya iso gurin da dare. Wa kana idza jaa qauman bil layli la yughiru alaihim hatta yusbiha, kuma ya kasance idan ya sauka a farfajiyar wasu mutane abokan gaba da daddare a lokacin yaki, baya kai hari gare su sai ya wayi gari. Falamma asbaha, to a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari, kharajat yahudu bimasahihim wa makatilihim, sai ga Yahudawa sun fito da shebur da kwandunansu. Falamma ra'auhu qalu Muhammadun wallah. To a lokacin da suka gan shi sai suka ce: la, Muhammadu ne fa, wallahi Muhammadu ne. Muhammadun wal khamisu, Muhammadu ne da rundunansa. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Allahu akbar, Allah ne mafi girma. Kharibat Khaybaru, Khaybar ta rushe. Inna idza nazalna bi sahati qaumin, lalle ne mu idan muka sauka a farfajiyar wasu jama'a a lokacin yaki, fasa'a sabahul munzarin, to lalle ne safiyar waɗanda ake yi wa gargaɗi ta munana. Ma'ana qawlihi la yughiru, kuma ma'anar fadinsa la yughiru, ai la yahjumu, wato baya yin hujumi, ko ka ce baya kai hari kai tsaye. Wa ma'ana qawlihi bimasahihim, kuma ma'anar fadinsa bimasahihim, almasahiyu, malam ya ce almasahiyu hiya al-adawatu allati tusawwa biha al-ard, wani irin kayan aiki ne da ake bajewa ko ake tone kasa da ita. Wasu na fassara wannan almasahiyu da shebur, wato shovel a turanci kenan. Amma almasahiyu wani irin kayan aiki ne wanda ya bambanta da shovel, domin shi shovel, wato shebur a Hausa, ana deban kasa da shi ne. Wannan kuma almasahiyu ana tone kasa da shi, wato abin da zaka tone kasa da shi shine almasahiyu. Amma wasu na fassara shi da shovel. Wa ma'ana qawlihi makatilihim, kuma ma'anar fadinsa makatilihim, almakatilu Hiya al-adawatu allati tustakhdamu fi kayl al-hubub. Malam ya ce al-makatilu wani irin kayan aiki ne da ake amfani da shi gurin auna ƙwayar hatsi. Wa ma'ana qawlihi al-khamisu, kuma ma'anar fadinsa al-khamisu ay al-jaishu, wato runduna. Abin da sa aka ce al-khamisu runduna, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba rundunansa gida biyar. Akwai maimana, akwai maisara, akwai muqaddama, akwai mu'akhkhara, sa'annan kuma akwai qalb. Waɗanga guda biyar shine yasa Yahudawa suka ce Muhammadun wal khamisu, wallahi Muhammadu ne da kuma rundunansa. Wa ma'na qawlihi bisahatin, malam ya ce ko ma'anar fadinsa bisahatin ai bi ardin, wato a kasa ko ka ce farfajiya. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatun su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, mada rahmatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bi a'da'ihi, girman rahmar annabi sira da abincin Allah su tabbata a gare shi ga abokan gaban shi. الثانية، نبي، استحباب التكبير عند التعجب والأمر السار. Ana son yin kabbara yayin mamaki da farin ciki, wato a lokacin da kai mamakin wani abu ko wani abu al'amari na farin ciki ya faru da kai, ana buƙata ka yi ma Allah kabbara, ka ce Allahu akbar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Bayan Allah, wannan shine ƙarshen darasi na huɗu, sai sabon sati in Allah ya nufe mu da kaiwa. Insha Allahu za mu shiga wani sabon darasin. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala inda muka yi daidai shi karɓa mana, inda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. A nan nake cewa assalamu alaikum wa akhiru da'wana bi tawfiqi rabbina an alhamdulillahi alladhi wahdahu ala wa ba'du salatullahi thumma salamuhu ala sayyidil khalqi ridha mutanakhala muhammadin al-mukhtar lil majdi ka'batan salatan tubari ar-riha miskan wa mandala وتبدي على أصحابه نفحاتها بغير تناه زرنبا وقرا فلا.
وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.